Ina da wasu saƙonni muhimmai guda biyu ko guda uku.
Na'am.
Sarki Zaki, zan yi amfani da wannan damar
Na'am Sheikh. To muna tare da kai Sheikh.
saboda dalilai da yawa. Abu na farko, sako na farko, sako ne zuwa ga ɗaya daga cikin 'yan uwa masu da'awa, ko da yake ba fahimtar mu ɗaya da shi ba, ba makarantar mu ɗaya da shi ba, shine Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah. Tare da dukkan girmamawa, sakona ne zuwa gare shi.
Na'am.
Abin da ya faru a jiya, an ce yayi wata bidiyo, Allah ya sani ko jiya ne ko shekarar jiya, Allah ya sani ban kalle ta duka ba, amma na kalli wani abu daga tsakiyarta, kila ya kai kamar minti 4, kila ban tabbatar cewa minti 4 ne bai dabt ba, amma dai ya iya takriban kamar minti 4 zuwa 5. Shi ma abin da ya faru wani
Jiya kenan yayi wannan. Jiya kenan yayi wannan video.
ina ga a shekaran jiya, saboda lokacin da nake kallon bidiyon jiya da safe ko jiya wajen ƙarfe 12 da wani abu, a bidiyon ta kai awa 12 da ya yi ta, kaga kenan ya kai kamar wajen shekaran jiya da dare.
Na'am.
Almuhim dai, jiya ne wani dan uwa ya kira ni ya ce min kaga abin da Malam Musa ya sake yi, yayi wata bidiyo wadda wannan bidiyon yana kira wa ɗaya daga cikin 'yan uwa a mazauni a ƙasar Masar, shine Dr. Shehun Borno,
Eh.
cewa yana kiran shi su zo su yi muƙabala saboda wata matsala da ta faru, wanda ita ma ina so zan ɗan yi mururul kiram a kanta. Ya dawo da maganganu yana cewa Shehun Borno ya fito su yi muƙabala. Abin da nake so sako zuwa ga Malam Musa Asadus Sunnah tare dukkan girmamawa, kuma Sarki Zaki kana da kusanci da shi sosai, kana da alaka da shi mai kyau, da Allah ka isar masa da wannan saƙon.
Insha Allah.
Dan Allah yayi haƙuri, ba lokaci ba ne da zai yi ta yawo yana ta neman abokin muƙabala. Ni idan na ce shi abokin muƙabala ta ce, duk duniya ba wanda zai ce ƙarya nake yi ko shi ba zai ƙaryata ni ba, saboda mun yi ɗaya kenan. Kuma da muka yi dama a bisa sharaɗi, wannan fejin naka shine shaida, al'ummar duniya su ne shaida, Allah kuma yana shaida. Mun yi da cewa za mu yi ya tambaye ni in ba shi ansa, sannan ni ma zan tambaye shi ya bani ansa. Don haka mun yi lokacin da ya tuhume ni akan ganin manzan Allah.
Allah ya sa.
Ashe yanzu ina bin shi bashin muƙabala. Don haka ni abokin muƙabala shi ne. Ya yi haƙuri ya zo wannan wurin, kuma lokaci ya wuce. Ni yanzu da Asadus Sunnah zai zo ya yi ta wasu maganganu in koma in man irin raddin da na yi masa na tukwici. Shine yana wani wuri ina wani wuri mai ta yi, ya wuce lokacin, ya wuce kawai. Kawai yanzu sai dai ya fito in fito. Ko da yake akwai ɗan uwa Malam Abbas Sadauki jiya, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ɗan yi raddi, an ce min yayi magana akai.
Gar da gar. Oho.
Ban kalli na shi Malam Abbas Sadauki ba ƙwarai da gaske, amma dai lallai na samu labari cewa yayi raddi jiya akan wannan maganar. To ni ba zan yi raddi ba a nan kawai in fito in zauna in yi raddi. Malam Musa in dai
Malam Musa ya faɗa.
eh
Me Malam Musa ya faɗa?
zan faɗi dalilin, na ce akan dalilin da ya jayi maganar zan yi wannan maganar, amma wannan muhimmin saƙon kawai da nake so a isar masa saƙo ne na mai daina neman abokan muƙabala mu ida. Dan Allah ka roƙi Malam Musa da kowane irin girmamawa, kuma kowace irin nau'in muƙabala. In na ce kowace iri ba ina nufin ko ta hauragiya ko zagayya ko ɓatacci, a ba ita nake nufi ba. Ina nufin dai kowace iri shine shin a wannan shafin naka zami, shin a wani wuri daban ya ayyana zami, shin zami jiki da jiki ne, tun yanzu duka yana Kaduna ina Abuja, kaga makwatan juna ne, zamu yi a gidan rediyo ne, zamu yi a gidan talabijin, kowane shine nake nufi, kowane irin nau'i.
Na'am. Na'am, ko ina.
Amma idan usulubin muƙabala shine usulubi na ilimi da girmama juna, har ma wancan abin da ya mun a baya, dan Allah ina roƙon shi in mun sake zama kar ya mun irin shi, ko da yake na gode wa Allah lokacin Allah ya mun ilhamin haƙuri, lokacin da yake cewa ƙarya kake ƙarya kake ina dariya. Dan Allah ko irin wannan kalmar ta ƙarya ƙarya kar ta ƙara shigowa cikin nau'in muƙabalan mu, mai muƙabala da girmama juna. Ni na san ya ce mun maƙaryaci, ya ce mun kaza, ko da yake Allah ya kiyaye harshe na, kuma tarbiyyar da Shehu Mushi Ibrahim ya mana kenan. Na gode wa Allah da Allah ya bani dama in ɗauki wannan tarbiyyar. Shehu Ibrahim ya faɗa cikin kasidan shi Sarki Zaki, ya ce la tashtumu abadan, la tadribu abadan, Wa in duribtum fa sabrun innakum sabrun.
Na'am.
Kar in ji kun zagi wani. Shehu Ibrahim sai kar in ji kun zagi wani. In dai kai almajiri na ne, kar in ji ka zagi wani. Balle ai da kafa a dukkan abubuwan da Ibn Taymiyyah zo da su ba. Babu.
Okay.
Amma a tauhidi, musamman yadda Ibn Taymiyyah ya doge wajen ya goyi bayan raba tauhidi gida uku ɗin nan, tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma'i was sifat, wanda shi kuma raba tauhidin nan gida uku akwai wani abu da ake so a yaƙi wasu mutane akai.
Na'am.
A cikin tasawuf akwai ba'arin waɗanda Ibn Taymiyyah yake so ya yaƙa. Su ne su Ibn Arabi al-Hatimi at-Ta'i, a Sheikhul Akbar, da wasu daga cikin sufaye wanda Ibn Taymiyyah wa wani fanti ya ce suna da aqidar wahdatul wujudi, zaukin shi ne bai kai ba, shi yasa ya zarge su da wannan, suna da aqidar wahdatul wujudi. To a kansu da ire-iren waɗanda yake so yayi wa a mummunan zato, yawa mummunan awo, sai ya raba tauhidi tsakanin uluhiyya da rububiyya. Akan asha'ira, Ahlus sunna wal jama'a, asha'ira da maturidiyya, sai raba tauhidi zuwa asma'i wa sifat, dan shi ma ya samu asha'ira ya musu wani mummunan awo. So rigiman mu da su, wanda kuma shi Abul Fatih yana daga abin da yayi tarkizi akai cikin abubuwan da suke nesanta shi da Ibn Taymiyyah, yake ganin Ibn Taymiyyah mujassimi ne. Gaskiya akwai ƙanshin tajsimi, akwai ƙanshin tajsimi a maganganun Ibn Taymiyyah a cikin babin aqida, a cikin babin tauhidi. So a nan ne ‘yan izala suke tare da shi, saboda malamin su da suke koyi da shi Muhammad bin Abdul Wahhab a nan yayi koyi da Muhammad da Ibn Taymiyyah, ba a dukkan mawaqif nashi ilmiya ba.
Na'am, okay.
So wannan shine abin da nake so ƴan uwanmu su fahimta magana akan Ibn Taymiyyah. Ni mawqifi na akan shi, kamar yadda nace, kaman kifi ne, idan zaka ci kai taka tsantsan da kayar shi, akwai nama akwai kaya, sai ka zare kayar ka yadda. Shine inda ya zo magana akan tauhidi da wani abu mai kama da tajsimi, sai ka ɗauko kayan gidanku, shine kai sufi ne ba ash'are ne, sai ka ƙyale Ibn Taymiyyah a wannan ɓangaren, karbu da shi a inda kuka saba da shi a ɓangaren tauhidi. Mu mun yarda ana tawilin ayatu sifati da hadisu sifati, shi kuma Ibn Taymiyyah wani lokaci yarda da tawili in a cikin yarda da tawilin akwai biyan buƙatar shi, wani lokaci ya ki yarda in a cikin rishin yardar akwai buƙatar shi, kamar dai yadda halin duk yan izala suke. Wani lokaci za su iya yi wa aya ko hadisi ta'awili in akwai buƙatar su a cikin wannan tawilin, ko su ƙi yin tawili akwai buƙatar su a cikin rashin tawilin. So wannan shine a sakona na biyu akan yan uwa da abin da ya faru. Kawai ina so a fahimci tabbas ni ma akwai abubuwa da dama wanda bana tare da fahimtar shi Malam Ahmad Al-Azhari da Doctor. Gaskiya akwai abubuwa da dama wanda mun saba da shi, amma ina ganin za mu iya, ni zan iya auna abin akan wasu aunan da ba dole sai na faɗe su a nan social media ba, saboda ba dole ne mutane ma su fahimci me nake son faɗa ba cikin saɓaninmu da shi. So amma dai a inda a cikin ɗaliban ilimi ne za mu tattauna, zan iya faɗin nazariyar wujhatu nazar nawa akan saɓani na da shi Al-Azhari, wanda ba dole sai mun shiga social media mun tattauna wannan masail din ba, za mu iya tattaunawa da shi ko da wasu abokai ɗaliban ilimi. Wannan shine sakona na biyu. Kana yawan tambayar akan me za mu tattauna da Asadus Sunna. Akan abin da za mu tattauna da Asadus Sunna, in ya yarda za mu tattauna, zan fitar da maudu'i tunda yanzu ni ne zan tambaye shi, amma shi yana ta maganan cewa maganar da shi Al-Azhar yayi na ganin manzan Allah ɗin nan, ko da ban saurari bayanin shi ba dai sosai, kamar yadda na faɗa, ya ɗauko wannan nukɗar ta maganan ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda already dama mun riga mun ƙare. Kawai dai maganar da nake son faɗa.